Akwai mutane da yawa da suke ta damuwa da cewa ya kamata musulmi su haɗa kai. To ai in ana maganan haɗin kai, cibiyar haɗin kan musulmi a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, wannan mumbarin ne ta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Domin shi ya yi kira a haɗa kai bayan an yi shekaru ana rabe a cikin Izala. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya ce a zo a haɗa kai, kuma Allah ya albarkaci kiran, aka yadda aka haɗa kai. To amma shin haɗin kai a musulunci ya ake yinsa? Haɗin kai a ce ai sahabbai ba su rarrabu ba, ai lokacin sahabbai abubuwan da muke da su a yanzu na karkacewa da akidu lalatattu, kafirta sahabbai irin wanda 'yan Shi'a ke yi, fifita wasu abubuwa akan Alkur'ani irin wanda 'yan ɗariku ke yi, kin yarda da hadisan Annabi irin wanda 'yan tatsine ke yi, a zamanin sahabbai akwai shi ne? Don haka idan ana son a haɗa kai, ana haɗa kai ne ga waɗanda suka yarda da aƙidar tauhidi. Wallahi duk wanda bai yarda da aƙidar tauhidi ba, in ka ce za ka haɗa kai da shi ku yi tafiyar addini daidai wa daida, yana abin da yake kafirci kuma kana cewa a haɗa kai kawai shi ma a bar shi akan daidai yake, to da kai da shi duk kun ɓata. Amma na ji wani malami yana karanta wata aya ko a cikin Suratu Zumar, inda Allah mai girma ɗaukaka ke cewa shara'a lakum min ad-din.
Suratu Shura.
Suratu Shura ko? To.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
To wannan aya ya karanta yake hujja da wajabcin haɗin kai da kowa ma. Allah ne ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Wannan ayar yake hujja da ita, an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Da Allah ya ce mun shar'anta muku a addini ma wasa bihi Nuhan, abinda muka yi wasiya wa Annabi Nuhu da shi. Me aka yi wasiya wa Annabi Nuhu? Wa ma wasaina bihi Ibrahim wa ma ko ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilai, da abinda muka yi wahayi da gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim, mun shar'anta muku abinda muka yi wasiya wa Annabi Ibrahim da shi, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, an aqimu ad-din, ku tsaida da addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba cikin addini. Sai ya ce to gashi Allah ya ce kar a rarraba. To ai ya kamata ka fahimci me Allah ya faɗi a farko da aka ce shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, abinda muka yi wasiya wa Annabi Nuhu da shi. Me aka yi wa Annabi Nuhu wasiya da shi? Je ka Suratul A'rafi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
To ai ya isa.
أفلا تتقون.
To kun ji wasiyar Annabi Nuhu kenan. Saboda haka inda muke da point na haɗin kai shine a tauhidi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi, ko lokacin da muka aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni rasulullahi ilaikum. Haka ne? An ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin. To kaga tauhidi ya zo. Don haka idan kuna son mu haɗa kai, mun yadda da mu haɗa kai da musulman da suka yadda da tauhidi. Duk wanda yake kan shirka, to ba mu da haɗin kai da shi. Amma haɗin kai na addini babu. Idan akwai wani haɗin kai na zaman ƙasa, wannan kuwa, amma a addinance to duk wanda yake kira haɗa kai da wanda bai yarda da tauhidi ba, aikin banza yake. Kuma ba haɗin kan da Allah ke so ba kenan.
Don haka Allah da ya ce wallazi auhayna ilaika, da abin da muka yi wahayi gare ka, me aka yi wa annabi wahayi da shi? Mu ɗauko cikin wahayoyin nasa guda ɗaya. Allah yana cewa annabi walaqad uhiya ilaika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wa za a bauta?
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
To kun ji mahaɗar mu kenan. Allah ya ce wa annabi walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta, wallahi ba a haɗa kai da mushriki. Allah ya ce wallahi idan kai shirka kai kanka ya Muhammad, la yahbatanna amaluk, ayyukanka tabbas hakika za su ɓaci. To idan an ɗorata mu da wannan ana gaya wa annabi, waye mushrikin da zai yi aiki don yana sallah ka ce aikinsa yana da kyau? Saboda haka wahayin da aka yi na mu haɗa kai, mu haɗa kai da masu tauhidi ne. Duk wanda ya yarda da tauhidi, shi yasa nake mamakin mutanen da sun ce sun yarda da tauhidi kuma su zo suna raba kan mutane akan masail alkhilafiyya, matsaloli na fikihu. Wai shi a nan kuma zai jajirce ya ce ba abin sunna saboda tsaban jahilci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahim, kuma mun yi wasiyar nan wa Annabi Ibrahim da shi, shi muka shar'anta muku. Me aka yi wa Annabi Ibrahim wasiya da shi? Suna da yawa. Bari mu ɗauko kalmarsa guda a cikin suratul Zukhruf. Wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إني براء مما تعبدون.
Sai wa?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
To kun ji abin da aka yi wa Annabi Ibrahim wasiya da shi. Wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, babansa fa da ya haife shi ya tara su yana gaya masu da kuma mutanen da ke tare da baban da ya ga sun bi hanyar shirka, sai ya ce inni bara'un, ni na barranta, mimma ta'buduna, daga abin da kuke bautawa. Yanzu jama'a, a cikin wanda suke kiran kansu musulmi a Najeriya babu waɗanda suke shirka? Don haka duk da mun san suna yi, saboda mu ne ba mu san girman tauhidi ba, ba mu san darajar addinin mu ba, mu ce mu haɗa kai, yawan jama'a muke nema ko tabbata akan gaskiya. Annabi Ibrahim ya ce musu innani bara'un mimma ta'budun, na barranta daga abin da kuke bautawa, illal ladhi fatarani, ba zan bautawa kowa ba sai Allah, fa innahu sayahdin, dan shine mai shiryar da ni. To dan haka in kana faɗin wannan aya, je ka dubi fassarar ayan da ma'anoninta.
Saka da alkhairi.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Ana aqimud dina. To in kun yadda duka akan tauhidi kuke, to ku tsaye da addini a haka. Dan haka masu shirkan nan su bar shirka. Ka zo kana cewa kana dogaro da shehinka, kuma ka zo ka ce duk da haka wannan ma musulmi ne tunda ya gina masallaci mu zo mu haɗa kai da shi. Zai yiwu? Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Allah ya taimake mu da jagorori akan tauhidi suka tsaya, kuma a kansa za su mutu da yardan Allah. Mu ma muna fata Allah ka sa mu mutu muna masu tauhidi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mun fi kowa son a haɗa kai, amma in kana son mu haɗa kai to sai ka yi ƙoƙari ka zazzage ka kauda dukkan shirkar da kake yi a cikin addinin musulunci, ka zamo mai tauhidi. Shek yana cewa in mutum ya yarda da tauhidi, karantarwar Alkur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, malam ya ce ko bai ce shi ɗan izala ba, ɗan izala ne. To don haka wannan a kansa muke. Malamai da kuke cewa mu dawo a haɗa kai kowa da kowa ya zo, ba mu san wannan a musulunci ba. Haɗin kai a musulunci ba sallah kawai take tabbatar da musuluncin mutum ba. Wallahi tallahi idan mutum bai da tauhidi ko yana sallah, sallarsa ba ta da amfani. Je ka suratul Tauba malam. Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi wasu ayoyi guda uku masu ban tsoro. Wasu sun zo sun ba da dukiya, Sai annabi ya ce ba za mu karɓa ba. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya saukar da aya ya tabbatar da maganan annabi. Allah ya ce mai wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum.
وما منعهم أن تقبل منهم صدقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون.
Wala yatuna salata ko?
ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum sadaqatuhum, ba abin da ya hana a karɓi lada, a karɓi sadakar su a ba su lada, illa annahum kafaru billahi. Kun ji kalmar kafirci a nan ko bata fito ba? Sai Allah ya ce sai kawai dan sun kafirce wa Allah wa bi rasulihi, sun kafirce wa manzon Allah. Sai ka ce to wannan arna ne ai. Sai Allah ya ce a suna sallah. Da nasin Qur'anin kuma Allah ya ce wala yatuna salata illa wa hum me suna sallah ko ba sa yi? To ya aka yi mai sallah ya kafirta? Saboda ba shi da tauhidi. Dan haka mai sallah ma yana kafirta. Sai Allah ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun, wajen ciyarwan ma sai akan tilas. To wannan aya ta nuna cewa wallahi tallahi mai sallah in bai da tauhidi ma yana kafirta. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka har yanzu a cikin wannan sura ta Tauba ya sake faɗin wata aya mai ban tsoro, ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna me
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To yanzu wannan ayar tana Alkur'ani ko ba ta Qur'ani? Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum, za su yi faɗin kalma ta kafirci. Gashi nan ɓalo-ɓalo mutum ya ce maka yana da abin da ya fi Alkur'ani. Gashi nan ɓalo-ɓalo mutum ya ce maka shi sai dai ya bi Allah bashi, Allah ba abin da zai biya shi da shi. Gashi nan ɓalo-ɓalo mutum ya ce maka shi ɗan hakika ne, sallah ba dole ba ne a kansa. Amma baka yadda wannan mai akidar ya kafirta ba. Gashi nan ɓalo-ɓalo ya ce duk hadisan annabi bai yadda da su ba. Baka yadda wannan mai akidar ya kafirta ba. Inna ma kunna nakudu wa nal'ab, kuna wasa da addini ne. Allah ya ce kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kullum tastahzi'un. Allah ya ce la ta'taziru kad kafartu ba'da me ba ku da hanzari. Kuna cewa ku musulmi ne, to inda kuna da imani kun kafirta a yanzu.
Allahu
Dan haka wallahi tallahi ba wanda zai yarda a wannan tafiyar tamu da ake jagorantar mu, Sheikh Sani Yahaya akan tauhidi aka san shi. Duk haushin da zaka ji na malam akan tauhidi ne. To muna nan akan wannan akida, ba gudu ba ja da baya ila yau da kiyama. Saboda haka ƴan uwa musulmi, akwai aya guda amma lokaci yayi. Saboda haka wata ran aka samu dama sai a zo a cika ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.